Na fara laliban lambarsa ina ƙoƙarin kiransa. A daidai lokacin yana ƙoƙarin shiga sashen Lawisa ya ga kiran wayarta. Ɗaga wayarta ta yayi babu yabo babu fallasa ya amsa gaisuwarta. A jera zuciya na sauke na ce, "Baka dawo ba ne?" Kai tsaye ce, "Yanzu na shigo, yau aiki ya riƙe ni. Ina fatan kin wuni lafiya." Na ce masa lafiya lau na wuni. Ya ce, "To masha Allah, sai da safe."
Saminu, kai haƙuri ka daure, Allah zai maka maganin.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale.
Ayyare Saminu algaita, yau Saminu zamaniya.
Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sumayya na ji ya kira sunana murya a sanyaye. Shiru na masa ba tare da na tanka masa ba. Ya ce da ni, "Wani irin abu ne kika tsiro haka? Za ki bar kan gado ki je ki kwanta a kan kujera." Shiru na masa tamkar yana magana da dutse. A fusace ya miƙe zaune tare da kunna fitilar da take jikin gadon. Ya tsarawa gurin da take kwance idanu. "Ba kya ji ne ina yi miki magana?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Allah jalla ya sana Hausa. Allah jalla ya saka Hausa.
Bana ka fitar da ni daga kogin cuta ka kai ni kan tsawo.
In cuta ka kashe.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 78. Muryata a cinkushe na ce masa, "Ina jin kamana." Ya ce, "Oke, to ki dawo ki kwanta a kan gado." Da sauri na ce masa, "Don Allah ka rabu da ni na yi kwanciya ta a nan, don ban ga amfanin kwanciya a kusa da kai ba." Shiru ya yi na kimanin minti 2 kafin ya ɗage kafaɗarsa, alamun al'amarin bai dame shi ba. Ya kashe fitilar da take gefen gadon tare da komawa ya kwanta, ya ja mayafi tare da lulluɓe jikinsa. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi, ni kam sai can tsakiyar dare kafin na samu da ƙyar baccin ya ɗauke ni. To kasancewar yau ma ban yi bacci da wuri ba ya sa na sake makara. Ban tashi da wuri ba yau ma, domin lokacin da na riga na farka shi har ya riga ya gama shiryawa. Yana zaune a bakin gado yana gyara igiyar takalminsa. Kallonsa na yi ina mamakin dalilin da ya sa bai tashe ni na yi sallah a kan lokaci ba. Yanayin fuskarsa ya nuna min cewa lallai akwai matsala. Ba tare da na ce masa komai ba na miƙe na shiga ban ɗaki. To ko da na fito samun ɗakin na yi babu shi, ya riga ya gama shiryawa ya fice abinsa ba tare da ya tsaya mun gaisa ba. Dama shi baya wani damuwa da ya tsaya yi karin kumallo a gida. Haka yake ficewarsa ba tare da ya karya ba. Sai idan ya je ofis ɗinsa yake kiran mahaifiyarsa ta tura masa da abin kari. A ranar yini ne cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Na riƙa tunani akan hanyar da zan bi na warware wannan gagarumar matsalar da ta tunkaro ni. Ina zaune cikin wannan yanayi har dare ya shigo, gari ya yi shiru, har yanzu bai shigo ba. Gashi kuma bai kira wayata ba. Da dai na gaji tashi na yi na shirin kwanciya, na kwanta tare da rufe ƙofa. Na kuma kwanta da wayata a hannuna. Ƙarfe 10:30 na dare na fara laliban lambarsa ina ƙoƙarin kiransa. A daidai lokacin yana ƙoƙarin shiga sashen Lawisa ya ga kiran wayarta. Ɗaga wayarta ta yayi babu yabo babu fallasa ya amsa gaisuwarta. A jera zuciya na sauke na ce, "Baka dawo ba ne?" Kai tsaye ce, "Yanzu na shigo, yau aiki ya riƙe ni. Ina fatan kin wuni lafiya." Na ce masa lafiya lau na wuni. Ya ce, "To masha Allah, sai da safe." Kafin na ce wani abu ya kashe wayar, jikina a sanye na kashe wayata tare da ajiye ta a gefen gado.
Algaita yau Saminu zamaniya. Saminu, kai haƙuri ka daure, Allah zai maka magani.
Na koma na kwanta tare da jan mayafi na lulluɓe jikina, ina addu'a a cikin zuciyata. Gajiya da wahala ba sa hana shi fitinarsa. To ko da ya ci abinci ya gama komai na rayuwarsa, zuwa ya zauna kusa da Lawisa, ta saurin miƙewa zaune tana kallonsa.
Fuskarsa babu fara'a ya miƙa mata magani tare da goran ruwa. Ta karɓa jikinta a sanye ta watsa a bakinta tare da bin maganin da ruwa. Goran ruwan ya karɓa ya ajiye ya koma kan gado tare da kwanciya. Haka suka kasance cikin nishaɗi da nishaɗantuwa da junansu. Washe gari da safe cikin walwala da farin ciki suka tashi da shi da ita kuma suka rabu cikin annashuwa. Ba don komai ba sai don ta bi ra'ayinsa. Ta kuma bi duk dokokin da ya kafa mata. Wannan dalilin ne yake sanya shi yake daɗewa tare da dogon zango a tare da ita, kuma baya janye jikinsa a duk lokacin da ya kai ƙololuwa a tare da ita. Domin yana da tabbacin cewa ba za ta ɗauki ciki ba, shi yasa yake sakewa da ita sosai. Saɓanin Sumayya da baya iya sakewa da ita domin yana yi tare da fargabar abin da ka iya zuwa ya dawo. Wannan dalili ne yake sawa da zarar ya ji ya kusa ya kai ƙololuwa yake saurin janye jikinsa daga nata. Ya fahimci cewa hakan na matuƙar ɓata mata rai. Bayan kuma ita da kanta ne ta buƙaci hakan domin babu yanda bai yi da ita ba akan ga tsarin da yake buƙata a bi amma ta ƙi amince masa. Dama kuma tun a baya sai da ya gargaɗe ta akan cewa duk abin da ya biyo baya to kada ta yi kuka da shi, ta yi kuka da kanta. Cikin rashin walwala ya shiga sashen nata, ko zama bai yi ba, a tsaye suka gaisa ya juya ya fita ba tare da ya nuna mata wata cikakkiyar kulawa ba. A ranar kuka sosai ta wuni tana yi kafin daga bisani ta yanke shawarar gwara ta tunkare shi kai tsaye su yi magana, su yi duk wadda za su yi mai yiwuwa. Ita ta gaji da wannan zaman da suke marar daɗi kuma da rashin ma'ana. To ko da ya dawo sashen nata, nauyi da kunya ya hana ta ta tunkare shi da maganar. Haka suka ci gaba da zama duk dare haka yake tunkarar ta. Ya biya tasa buƙatar ba tare da ya damu da tata buƙatar ta biya ko bata biya ba. Bayan wata 5 rayuwar da suke yi ta ƙara tsanani. Sumayya ta shiga cikin wani irin hali na damuwa da kuma tsantsar buƙata. Yayin da shi kuma a nasa ɓangaren yake gudanar da harkokinsa na yau da gobe ba tare da ya bawa damuwarta muhimmanci ba. Duk da ya san cewa abin da ke damunta yana saka ta kuka a ko da yaushe, amma hakan bai sa shi ya sauƙaƙa daga kan ra'ayinsa ba. A ko da yaushe idan buƙatarsa ta zo zai je gurinta ya biya buƙatarsa ya kuma barta cikin matsananciyar sha'awa. A lokaci guda ta shiga rama yayin da ita kuma Lawisa ta shiga yin ƙiba, inda ta ci gaba da tumbatsa tana yin wata iriyar mahaukaciyar ƙiba wadda har ma ta fara sa ta muni. Hakan shi kuma san bai dame shi ba domin ya san magungunan da take sha ne suke ƙara hurata. A yanzu zaman lafiya suke yi tsakaninsu da Lawisa, ya daina wulaƙanta ta kamar lokutan baya. Cikin shirin fita ya shigo ya same ni kwance a kan gado. Kwana 2 duk na rasa gane kaina, na kasa gane abin da yake damuna, kullum da zazzaɓi nake kwana nake tashi. Ga yawan fitsari da nake yi, shigowarsa ce ta sa ni saurin miƙewa zaune. Kallonsa na yi tare da faɗin ka zauna mana mu gaisa. Girgiza kansa yayi yana duba agogon hannunsa ya ce da ni, babu lokacin zama yanzu, ina fatan kin tashi lafiya.
Hannuna da naka sai mana shaidar mu ba da sharri ba.
Shaida mu ba da shiri ba.
Ɗan yamutsa fuskata ne na ce lafiya lau, sai dai zazzaɓi da yake yawan damuna kwana 2, kullum da shi nake kwana kuma da shi nake tashi. Tsira mata idanu ya na kimanin minti 2 kafin ya ce mata ɗago kanki ki kalle ni. Da sauri na ɗago kai na kalle shi jin yadda ya faɗi maganar. Ƙwayoyin idanuna ya tsirawa ido yana kallo kafin daga bisani ya murtuke fuskarsa tare da faɗin, buɗe min tafin hannuwanki na gani. Buɗe masa tafin hannuna na ya dinga bi da kallo yana dubawa kafin daga bisani ya ce da ni Sumayya, watanki nawa rabanki da al'ada? Gabana ne wata iriyar muguwar faɗuwa kafin daga bisani na ce da shi wata na 2 da kwanaki. Cikin tsawa ya ce da ni, me yasa kin san da haka tuntuni baki sanar da ni ba? Ɗago kai na yi na kalle shi tare da mamakin yadda yake magana. Na ce da shi wai me jawo duk wannan hayaniyar ne? Ciki ne da ni. Ai kai baka isa ka hana Allah ikonsa ba duk dabararka. Mari ya kwaɗa min a zafafe tare da faɗin, ni kike gaya wa wannan maganar? Miƙewa ne hannuna dafe da kumatuna na ce masa gaskiya ɗaci gare ta, kai kuma baka buƙatar a faɗa maka gaskiya. Don haka don ka mare ni ba zan damu ba kuma marinka ba zai sa na ji zafin komai ba.
Kuma ina mai tabbatar maka da cewa insha Allahu sai na haife cikin nan da yake jikina. Zuciyarsa ta dinga tafarfasa, yana ji tamkar ya zare bel ya yi mata dukan tsiya. Ashe dai yarinyar nan da gaske take yi, so take ta ruguza masa tsari. Kwafa ya ja tare da kwashe wayoyinsa a fusace ya ce, matuƙar kina buƙatar zaman lafiya da ni, to dole ne sai kin bi tsarina da kuma dukkanin ƙa'idojina. Kuma ya zama wajibi a gare ki ki bi dukkanin umarnina, idan kuwa ba haka ba to sai na wulaƙanta ki. Cikin dauriya na ce masa, duk abin da za ka yi min a shirye nake da kai. Ni dama ai na saba da wulaƙancinka, kuma ina mai tabbatar maka ni ba za ka haɗa kai da ni gurin saɓon Allah ba. Kansa ya girgiza ba tare da ya sake magana ba, ya fita daga ɗakin da sauri tamkar zai tashi sama. Tun daga wannan rana ya ɗauke min wuta, ya daina kula ni, ya daina shiga sabgata. Ko da a ɓangare na yake baya yarda mu yi wata ma'amalar arziki. Kullum fuskarsa a ɗaure tamkar hadarin da ya so zub da ruwa. Idan na gaishe shi kuma ya amsa min a daƙile. Abinci na kuwa a inda na ajiye shi a nan nake zuwa na ɗauki abuna. Gaba ɗaya ma daina kusanta ta yi. Tsawon sati 4 muna cikin wannan hali ni da shi. Gashi ina fama da ciwo da rashin lafiya. Sam babu ruwansa da rashin lafiya ta da abin da yake damuna. Ina kuka na same shi yana shirin fita, na ce masa, wai kai don Allah baka da imani ne? Mene maka kake shirin azabtar da ni haka?
Hukunci wanda ya shafe ni, ni akan kai na.
Ya shafi ga kai akan kanka.
An saka tsarin akan shari'a, an cutar da ni da dangi.
An cutar
Cikin nan fa ba ni ce na bawa kaina ba, Allah ne ya bani. Me yasa kake gudun rahamar Allah? Dubban mutane na can na nema, kai Allah ya zaɓe ka daga cikinsu ya baka, amma kana nema ka butulce masa. Ka ji tsoron Allah ka karɓi kyautar da ya maka, wataƙila ma shi kaɗai za ka haifa a duniya. Ɗaga min hannu ya juyo cikin shan toka ya ce da ni, Sumayya, ke kika zalunci kanki, ba ni na zalunce ki ba. Ciki kuma na bar miki ki je ki haihu, amma ni babu ruwana da shi. Na ce da shi, ban gane babu ruwanka da shi ba. Ka yi cikin kuma ka ce ka bar mini, wannan wace iriyar magana ce? Cikin wani irin yanayi ya ce da ni, sanin kanki ne kin san bana zuba ƙwayoyin haihuwata a cikin mahaifarki. Wannan dalilin ne sa na ce miki ki je duk inda za ki je da cikinki. Cikin fitar hayyaci na ce masa, ai kuwa zan je duk inda za ni. Zan je na shaidawa mama duk halin da ake ciki, domin na san ita ɗin cikakkiyar musulma ce, ba za ta taɓa yarda da wannan Yahudancin ba. Cikin matsanancin ɓacin rai ya ce da ni, Sumayya, kada ki fasa zuwa ki shaidawa mama duk halin da ake ciki. Wallahi idan kika kuskura kika je kika tayar mata da hankali, to duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki, kada ki kuka da ni. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na farko har zuwa na shida. Asama'u daga Riyadh ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 77. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Badaru ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 77. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 77. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashida da Abubakar Abubakar ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 77. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sabrin Muhammad ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 77. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi mana kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen, da ma waɗanda ba su sami damar yi mana kwamen ɗin ba. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Masu ziyartar mu domin sauke littattafai na karantawa za su iya ziyartar mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.
Yaya Khalifa, kiɗa na algaita ka haɗa shi da tambari na.
Ka haɗa shi da tambari.